Duk wanda a da aka je kaga ya ce ya tafi. Shi ne a ƙarshen wannan baitin da ke bin ta, shi ya ce wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aynan. Kaji yanzu aka zo gun shugaba, wancan mataimakan shugaba ne. Ana zuwa sai ya ce dama ina jiran ku ne, wannan abin sai ku zo na. Ita ce shafa'atul uzma da kake ji, ita ce kuma maqamul Mahmud da kake ji, duk wannan ne. Aka zo aka samu manzo Allah, aka gaya masa ko sai ce to a saurara, me kuke so? Mu tunda da Allah ya ce ba za a je aljanna ba sai an auna ayyuka, gara ma a auna ayyukan, dan wuta ya je wuta, shi da aljanna ya je aljanna. Saboda azaban mutane da suke ciki, suna ganin kamar cewa ai wutan gara a je wutar da wannan azaban, kuma kowa sai ya shiga wannan azaba, kowa sai ya shiga wannan azaba. Amma akwai magunguna da manzo Allah in ka samu ka har hadiya, insha Allah za ka ji su. Aƙalla, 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 mafi ƙarancin magani a ce da ni da wannan muna son juna don Allah. Aƙalla me so juna don Allah? Yana da damuwa ya gaya mun, na riƙe sirrinsa, na ba su shawara kuma don Allah. Zai shiga damuwa, na ba shi shawara, zan shiga ya gaya mun, zai kula da ni don Allah, zai kula da ni don Allah. Kawai shi kenan, ba sai na ɗibi kuɗi na ₦200 ko ₦100 na bashi ba, ko 10,000 na bashi ba. A'a, mu so juna don Allah. Duk wanda ya riƙe wannan, shi da wani don Allah suke.